Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku barka da warhaka, da fatan kun tashi lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. ‘Yan uwa, ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin shehunan da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, muna godiya sosai da irin taimakon da ake mana. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, ta sake dawo muku da wani mujarrabin sirri na korar shaiɗanu a jikin mutum. Wannan sirri ne kamar wanda shaiɗanu ka damunsa a jikinsa. To insha Allahu wannan sirri ne na korar shaiɗani a jikin bil'adam. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne na sake dawo muku. To ‘yan uwa, wannan sirri ana rubuta Fatiha ƙafa ɗaya, Fatiha ƙafa ɗaya, amma idan ka zaka inda mustaƙim za ka rubuta shi ƙafa 474, kamar yadda kun ga na rubuta shi. Za ka rubuta mustaƙim ƙafa 274. To ɗan uwa, sai ka rubuta suratul jinni ƙafa ɗaya. Bayan ka rubuta suratul jinni ƙafa ɗaya, za ka rubuta falaki ƙafa bakwai, nasi ƙafa bakwai, sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, sai ka wanke. To wanda iska ka damu ko idan ya zo bacci shina jin kamar iska suna damunsa, to ɗan uwa, wannan rubutu sai ka bashi. Duk a lokacin da zai kwanta bacci sai ya ɗau wannan ruwan rubutu sai ya dinga shafe jikinsa da shi, ya dinga shafe jikinsa da shi tsawon sati guda. To insha Allahu zai ya zaka kuma zai maka godiya kuma zai baka labarin abin da yake gani, abin da yake ji a cikin jikinsa. Wannan sirri ne mujarrabi ‘yan uwa. A gwada a gani, idan an ka gwada za a tarar da abin da mun ka faɗa. Kamar yadda kun ka sani ne, ba za mu saka sirri a cikin gidan ba sai sirrin da mun ka tabbatar an jarraba shi, an gwada shi kuma sahihin an tabbatar sirrin ne mai tashi, wanda ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, wanda an kai ma sirrin kuma an ka dace. To sannan ɗaya za mu saka shi a cikin wannan gidaje ‘yan uwa. A yi ƙoƙari a gwada wannan sirri da dukkanin bayanansa ga sunan na rubuta a sama. Insha Allahu ‘yan uwa muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri. Ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire.